Ko babu wani maganar Ahlul Kitabi, ko babu challenging, ko ba zanen katun, ko ba wani farmaki, ya wajaba mu tantance addini. Muddin da damar matsawa gaba gun ƙara tantance shi, Allah yana umarnin ai haka. Ko ba wani motsi, balle fa ba haka kawai muka taso da zancen nan. Dalilai ne suka haɗu da yawa. Hatta magana Ahlul Baiti ai a yanzu dai wadda muke yi, al'amura ne suka jawo ta, karatu ne ya jawo ta. Dama matsalar ce ba za ta rabu ba. Radda zai yi wasiyar ƙarshe ce da Ƙur'ani da Ahlul Baiti suna haɗe, ba za su rabu ba sai a gaban tafki. Shi yasa in dai za a yi magana addini ta gaskiya, dole sai ka ji su ko za ka fashi. Ba daga ni ba ne, haka Allah ya tsara abin. Kuma me ya jawo wannan kuce-kuce da sauye-sauye da ƙare-ƙare da rage-rage addini shine ko kawar rabe tsakanin Ƙur'ani da 'ya'yan ma'aiki. Ita ta haifar da duk musibar nan. Shi za ka kazaci cewa zafin ƙaunar Ahlul Baiti ne, wanda wani lokacin su mafyanti su ce shi an ci. To mu akan Ahlul Baiti duk irin sunan da za ka ba mu ka ba mu. Akan Ahlul Baiti duk yadda lamari zai juya, in dai akan su ne, tare da su, saboda su, a wannan ka nemo wanda ya fi shi ka sa mana. Wanda kake ga mana kaɗan ƙarami ne, nemo ƙato sa mana. Za ka same mu masu wuyan ɗauka da izinin Allah. A cutarwa, azabtarwa, ƙulle-ƙulle, makirce-makirce a kansu muna cewa duk kaɗan ne. Wallahi, tallahi, billahi, in gobe za a yi ajalina, a yau zan yi bayaninsu. Ba gobe ba ko yau ɗin, ba yau ba ko yanzu. Wannan gaskiyar ba abin da zai juyar da ni sai dai ka bayyana min ba gaskiya ba ce, shikenan. Cikin ruwan sanyi za a yi ta. Duk matakin da za ka ɗauka ba zai ban tsoro ba, sai dai kawai warware min bayanan nan. Su ne ba wanda ya sa ni ba da wanda ne shawara ba hasi ya dinga ja na, ya dinga ja na. Wani sai a ce suna cewa daga kan wane an tafi kan wane, daga kan wane an tafi kan wane. To ɗan uwa, kana jin da daɗin rai daga kan wane an tafi kan wane? Kafin na tafi kan wane, wata in za a tsaga zuciyata da taka gaba nake da kai a kansa. Bambancinmu da kai, ban bi shi dan yana wane ba, na bi shi dan Allah. Gaskiya ta bayyana kansa, na bi ta kai tsaye. Shikenan. Ba wanda nake murnar da bayyanarsa ba tare da ma'aiki ba. A waɗanda a baya ba magana tare suke da shi ba, kamun ƙafa nake da su su kai ni gare shi. A ibada ta nake sa su. Su masu faɗan da ni ma suna cewa shirka nake kansu domin ina tawassuli, ina Allah dan wane da wane. Wanda a yau dole ta sa na canja giya na sa su gina. Allah shi ne shaida, na yi tawassuli da su, na yi ibada da su, na kama kafa da su a gaban Allah. Amma na yi ne don Allah ba don su ba. Saboda haka magana ta gaskiya, ga kuma uwa uba wanda yanzu shine muke ciki. Huwa ma nu'anihi al-yawma min al-waylati jarra'a hadhihi al-alafi min al-akazib al-muzawwara bismi al-ahadith. Musibar da yanzu kowa yana gani da idansa, sai dai wasu bata dame su ba, saboda me? Duka ne da ba a jikinsu yake sauka ba. Har yanzu a jikin musulunci da ragowar tufar da take hana saukar dukan kai tsaye a jikin waɗanda suke nesa da fatarsa, amma na jiki-jikin sama-saman fatar suna jin saukar dukan. Ɗaya ne ni daga ciki. Ni a jikin musulunci fata ne, ba tsoka ce a ƙarƙashi binne ba, da sai sadda aka gama da rigar ya zama zigidir sannan za su san ana dukansa. Ni dukan nan yana taɓa ni, da haka nake nemo garkuwar bawa kaina kariya da addini na. Ba zan iya jure in buɗe talabishin in kamo tauraron ɗan adam yana watsa wani kafiri yana jan hadisan da na bincika na tabbata ƙarya ne, yana tarwatsa wa annabi al'umma. Bincike kuma ya tabbata min hadisin nan ƙarya ne, ba a yi ba. Kuma zan iya ba da gudunmawa ta kan ganar da duniya ba a yi ba, ƙage ne, a tsaida wannan sharrin, a ceci al'ummar musulmi, a kuma inganta wa annabi addininsa. Muzuran wani ya sa in fasa ko in daina ko in ƙi, ba zai yi ba. Abu ɗaya ne zai warware al'amarin nan, Kullum na ta maimaitawa biyin hanyar da na bi. Ga ta yanzu za mu ɗora. Waɗannan tatsuniyoyi da yau ake yaƙanmu da su, dole mu gaya wa duniya ƙagawa ma'aikin Allah aka yi. Kuma ba da ka ba, ga dalilinmu. Wannan na faɗa mataki na biyu kenan. A mataki na farko, tantance addini ko ba wani mai hari wajibi ne. Ba ruwan Allah da addinin gado. Walaksaruna hirfata taqlidi yawmal jaza lam tunji min ta'bidi. Haka aka koya mana aqida. Me at-taqlid? Na gani na gada. Haka na gada, haka na gada, haka zan yi. Malam ya fassara mun, wanda dai shi za a ce ba haka baban kai ba. To babana shi fassara mun ya ce hirfatar taqlidi. Ban shekara 15 ba. Ya fassara mun yasa da na haddace. Mafi yawan malaman ilmul kalami sun tafi kan cewa hirfatar taqlidi, tadar na gani na gada, addini da gado ba da hujja ba, lamtunji wannan tada ba ta tserawa min tabidi, daga dawwama a wutar jahannama yawmal jazara na kiyama. Iyayenka ka gani suna yi kake, to ba Allah kake ba. In Allah kake to zama ga hujjar da ita ka dogara. Ko da babanka zai dawo ya ce ya bar musulunci, zaka ce baba yau na fara, ina fata Allah shirye ka. Ba za ka ce tunda baba na daina na daina ba. Yukhsha alaihi shakku wata zalzilu, yukhsha alaihi shakku wata zalzilu inda dawa'il mu'dilati tanzulu. Haka malam ya fassara mun, ya nakalta mun, na haddace. Shekara 40 ko kusan 40. In gharrahu tasmim wa ta'abbud fanqud alaihi bil ula tahawwad. In ya ce a'a ni na gada dan haka ba zan taɓa rawa ba, sai aka ce ku bashi labarin da suka riga shi. Ina Yahudu da addinin na asali na gaskiya ne, a ƙarshe suka ɓata shi. Amma an bi digin-digin addinin asali na gaskiya ne, ba su gaji wannan ɓatan daga asalinsu ba, ya aka suka canja shi? Ma'an nasara wal ula taqalladu min qablu min fi dalali wa khulidu. Ga ya masa nasara su ma an saukan musu littafai sun canja. Annabi ko ya ce wallahi sai kun bi inda suka bi kafa da kafa. Ya rantse sannan bata faru ba. Jama'a, wa qad mararna bi dhikri al-asharat, bi dhikri al-asharat shi ma tilka allati zalzalat bi abatilha arkanan nubuwa wa nadat janaban nabi salawatu rabbi wa salamuhu alaihi bi akhbasil jirahati wa aqyahid damamili. Barin kuma mu tafi gangare na uku, riwayoyin nan da suka yi harin mutuncin ma'aiki kai tsaye, babu muna na irinsu, don ɓangare-ɓangare ne, ɓangaren sassauyawa, ɓangaren ƙirƙira, ɓangaren kai hari, kowanne gashi nan. Harin nan kan mutuncin ma'aiki an fata-fata da shi da mafi munin miki, kun san ba'alinsu. Wa qad barna bi zikil asharat mina, da yawa sun wuce gomiyanni. Duna nakirin min nakirin ilmi min alimin muhtarifin fi naqdi mulimmin wa bari'in bi fanni. Kuma ku ne shaidu, duniya tana dunkule yau. Kuma da an sami wani bayani na ilimi da ya warware maganganun da nake faɗa muku, da ba ku zo nan ba. Domin ai kuma kamar ni ne, ba da daɗin rai kuka bar wannan abubuwan ba. Neman gaskiya ne. Yau da wani ya zo da bayani da ya fi wanda nake kuka ji, na ƙi karɓa, za ku ci gaba da zuwa? To shi haka kuma duk abin da mutum zai yi na cewa sai ya tsaye da wannan abun ba ta kan bayanin ilimi da naƙadi na ilimi wadihi sahihi sarihi irin wannan wanda nake ba, to wallahi ina ba shawara dina wahal da kansa. Yau ko na shiru, abin da ba su sani ba, fitila ta haska, hauka suke, fitila ta balla. A cikinsu akwai waɗanda sun danne ne kawai suna faɗa da ni, amma wallahi tintini sun koma kan wannan layin. Tintini tintini kawai matsalar ga wanda ya fito da abin. A wallahi In sun ɓuya suna bin wannan usulubin nawa don tantance al'amura. Ku yadda da ni. Allah ya ara mana numfashi kaɗan nan za ku ji harasa da yawa sun fara sauƙi.